Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan karatu mai albarka na littafin Haqiqatu Tauhid, wanda wannan shine darasi na 86 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata, har yanzu dai muna cikin almabhasu rabi' mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam duna guluwin aw itra'i. Daga cikin bayan mun ji abin da malam ya kawo na ayoyi cewa da kuma hadisai cewa babu wani wanda yake amsa buƙatar masu buƙata sai Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma babu wanda yake yaye duk wani mummuna ga wanda suke cikin bakin ciki sai Allah subhanahu wata'ala. Wani yana daga cikin hususiya na rububiyar Allah subhanahu wata'ala. Ayoyi da hadisai sun riga sun gabata a wannan ɓangare. To sai nasihu da malam ya musamman a ƙarshen shi wannan ɓangare ya yi kira ga sauran musulmai da kuma dukkanin al'umman musulmai maza da mata, yake cewa fa'alaina ya ma'asharal muslimin an nantabiha min nawmatil jahal wa an yu'azzima rabbana bimtisali amrihi wa ijtinabi nahyihi wa ikhlasil ibadati lahu wa ta'zimi nabina sallallahu alaihi wasallam bittiba'ihi wal iqtida'i bihi fi ta'zimillahi wal ikhlasi lahu wal iqtida'u bihi fi kulli ma ja'a bihi sallallahu alaihi wasallam, wa alla nukhalifahu wa la na'siyahu wa alla naf'ala shay'an yash'uru bi adami ta'zimi wal ihtirami ka rafi'il aswati qurba qabri sallallahu alaihi wasallam. Malaki cewa fa alaina ma'asharal musulmi, abin da yake kanmu ya ku taron musulmai baki ɗaya, annan tabiha min naumatil jahal, da mu faɗaku daga abin da yake gafalawa ta jahilci, musamman jahilta addini da kuma rashin fahimta ga abin da ya shafi addini ɗin. Ya ce wa an nu'azzima rabbana, sannan kuma mu girmama Ubangijinmu bimtisali amrihi, ta hanyar kwatanta musalta abin da yake umarninsa. Dama a cikin addini sai dai a kwatanta, idan mutum ya iyayensa ya kwatanta abin da musulunci ya zo da shi, to raguwar Allah Maɗaukakin sarki sai ya karɓa masa, inda ya tsarkake niyyarsa ya yi saboda Allah sannan kuma ya dace akan sunna, to sai a barwa Allah subhanahu wa ta'ala raguwar dalilin kyakkyawan niyya da kuma kyautata aikin, to insha Allah sai Allah ya karɓa. Wajtina bi nahyihi, da kuma nisantar abin da yake hannunsa shi Allah subhanahu wa ta'ala, wa ikhlasul ibadati lahu, sannan kuma da tsarkake ibada a gare shi subhanahu wa ta'ala, wa ta'zimi nabiyina sallallahu alaihi wasallam bittiba'ihi, da kuma girmama annabinmu sallallahu alaihi wasallam ta hanyar binsa, wal iqtida'i bihi, da kuma koyi da shi fi ta'zimillahi, a cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam shine farko, shine kololuwa wajen girmama Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai a koya daga gare shi wajen bauta Allah da girmama Allah da misalta abin da yake addinin Allah. Wal ikhlasi lahu, Da kuma ikhlasi, tsarkake ibada a gare shi subhanahu wa ta'ala, wal iktida'i bihi fi kulli ma ja'a bihi, da kuma koyi da shi manzo sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya zo da shi. Wa alla nukhalifahu sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ba da ka'ida yake cewa sannan kuma kada mu saba masa. Annabi ya ce ayi kaza, a saba. Annabi ya ce kai ayi kaza, ayi. Wannan yana daga cikin saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam sai ya ce ka a saba masa. Sannan wala na asiyahu, kada mu saba abin da yake ta hanyar ma'asiya, ta hanyar sabo, mu kauce daga abin da yake sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alla naf'ala shay'an yash'uru bi adami at-ta'zimi wal ihtiram. Yace sannan kada mu aikata wani abu ta hanyar muna jin rashin girmamawa da rashin abin da yake mutuntawa. Duk abin da za mu aikata, kada mu aikata wani abu da rashin girmama abun da kuma rashin mutunta abun, musamman abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da hadisansa ne ake karantawa ko magana Annabi, yana da kyau a girmama, kamar yadda muke yawan faɗakar da mutane da kuma nusar da mutane cewa magana Annabi sallallahu alaihi wasallam abin girmamawa ce. Haka sahabbai suke, idan suna gabansa suna yin ƙasa da kansu, suna nutsuwa, ka anna ala ru'usihim tayr, kai ka ce tsuntsaye ne a kansu, ba sa so su tashi saboda nutsuwa. Tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bis-sawt, ma'ana wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum li ba'd. To shine ya waɗanda kuka yi imani, kada ku dinga abin da yake daga sauti sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gabansa lokacin da kuke tare da shi. Sannan kada ku bayyana zance a gare shi ko ku faɗi wata kalma ga manzan Allah kamar yadda kuke faɗa ga sauran gama garin mutane. La taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dukum ba'dha. Allah ya ce kada ku sanya kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamto kamar yadda kuke kiran sashen ku zuwa sashi. Za ku kira wani da tsagwaron sunansa ba girmamawa. To ko ku yi wa manzo Allah wannan, a girmama, a ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a girmama. To saboda haka a nan sai mala yake gaya maka cewa kada mu aikata wani abu wanda za mu ji rashin girmamawa da rashin mutuntawa ga shi abin da Annabi ya zo da shi ko abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka rafi'il aswati qurba qabrihi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce kaman daga sautuka kusa da abin da yake kabarinsa sallallahu alaihi wasallam, musamman ga wanda ya je ziyara ga kabarin manzo Allah. Ba a san harguwa, ba a san hayaniya, ba a san abin da bai kamata ba. A yi ladabi tunda yana nan kwance. To a yi ladabi, kada a ɗaga sautuka a kusa da abin da yake kabarinsa da kuma ma'abutansa, abokansa Sayyidina Abubakar da Umar a daidai wannan lokaci. Saboda haka sai ya ce wa takrimu bayna yadai, da kuma wuce gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wucewa gabansa shine kawo wani abin da yake sabo a addini, ko kawo wata shari'a, ko kawo wani abun salo, abin da yake za a aikata addini wanda Annabi ya koyar ba, shine wucewa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam yayi jan hankali akan wannan, mutum ya waya kifa inda amrihi wa nahyi, ya tsaya a inda daidai inda aka umarce shi da kuma inda aka hane shi, ya yi ƙoƙari ya hannu. Wa yadkhulu fi zalika dukulan awwaliyan tashri'u ma lam ya'zan bihi Allah. Yace hakan yana shiga shiga ta farko wajen shar'anta abin da Allah bai umarni da shi ba, shine la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul, kamar da Allah ya faɗa, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya waɗanda kuka yi imani, kada ku wuce gaban Allah da manzansa, kada ku riga malam masallaci wajen faɗar wani abu wanda Allah bai faɗa ba ko abin da manzan Allah bai shar'anta, ma'ana bai koyar ba. To shine kan ku wuce gabansa, shine abin da Allah bai yi umarni da yinsa ba, wa tahrimi ma lam yahrimuhu, da kuma haramta abin da bai haramta shi. Duk wannan wucewa ne gaban Allah da manzansa. Wa tahlili ma lam yuhalliluhu, da kuma Halatta abin da Allah bai halatta shi ba, li'annahu la harama illa ma harrama Allah wa rasuluhu. Mala ya ce domin babu wani abu da za a ce wannan haramun ne sai abin da Allah ya haramta shi da manzansa. Ko da wani ya zo daga bayan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce kaza haza halalun wa haza haramun, wannan halal ne wannan haram ne, to wannan ba za a karɓi wannan ɗin ba. Ana itlaki, ana la'akari da abin da yake halal ne idan Allah ne ya ce wannan halal ne ko annabi ya ce wannan halal ne. Ana itlaki ko kuma ana la'akari da abin da zai zamto haram idan Allah ya ce wannan haram ne, annabi ya ce haramun ne wannan. To shi yasa malai yake ce maka babu wani abu da zai zamto haramun sai abin da Allah ya haramta shi ko manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan wala halala illa ma ahallahu Allah wa rasuluhu. Babu halal sai abin da Allah ya halatta shi da manzansa. Wala dina illa ma shara'ahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma babu addini sai abin da Allah ya shar'anta shi ko manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaba ce mai mahimmancin gaske wanda kuma tana da tsanani na wajen hatsari ga al'ummanmu, wanda da yawa suna kaucewa daga irin waɗannan abubuwa. Sai an kula ƙwarai da gaske, musamman ita wannan gaba ɗin da ya ce wa taqdimu bayna yadayhi wa yadkhulu fi zalika dukulan awwaliyan, wucewa gaban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da yawa mutane sukan yi wannan da sunan addini ko da sunan shari'a. Mutum yana ganin burgewa ce ko kuma ƙwarewa ce, ko kuma yana ganin matuƙar shi yana nuna cewa yana daga cikin wanda suke son annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da sauran mutane, su sai ya ƙirƙiro wasu abubuwa ko dai salatai ko wasu abin da ya shafi ibadu ya shigo da su musulunci domin me ya samu lada, ya samu kusanci wajen Allah subhanahu wataala. Wasu daga cikin wanda ake ɗora su, ana ɗora su akan hakan ne akan da'awar da ilimi aka ɗora su, su da kyakkyawan niyya suke irin waɗannan. Kaga wannan daban. Akwai bambancin wanda shi ya san ya kawo hakan ne don ƙarfafar ƙungiyarsa ko don ƙarfafar hanyar da yake kai, ko kuma don me ya samu mabiya akan wani abu da yake kansa. Ya san cewa ba gaskiya ba ne, ya san cewa kuskure, ya san cewa ya saba magana Allah da ta annabi, amma saboda son zuciya sai ɗora mutane akan wannan. Kaga ya ha'inci su, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine wucewa gaban Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai yake magana cewa ba wani abu da wani mutum zai zo ya ce wannan halal ne, duk girmansa duk matsayinsa a duniya, ko waye shi ya ce wannan halal ne ko wannan haramun ne, sai idan ya zo a Qur'ani ko sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine za a karɓa a halatta wannan a haramta wannan. Amma idan ba haka ba, ba wani wanda yake da tashri'in halattawa ko haramtawa sai Allah ko manzansa sallallahu alaihi wasallam. Duk kyawun abu, duk tsaftar abu, idan aka kawo shi wanda abin sabo ne ba a yi shi a baya ba, gabatar abin da yake mutane na ƙwarai da suka gabata tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba su san shi ba, ba su yi shi ba, to wannan ba zai zamto addini ba. Imamu Malik Allah masa rahama yake cewa duk abin da bai zamto addini a zamanin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, to ba zai zamto addini a wannan zamanin. Sannan duk abin da bai gyara al'ummar da suka wuce ta farko ba, abin da bai ma'ana abin da ya gyara su ko kuma abin da bai gyara su ba, to ba wani abu da zai zo a yanzu ya gyara wannan al'umma ta ƙarshe sai irin abin da ya gyara al'ummar da ta gabata. Saboda haka sannan sai yake ce maka kuma babu addini sai abin da Allah ya shar'anta shi da manzansa. Duk wani abu da za a kawo shi, ko da ya sifantu da addini, ko ya zo a cikin addini, ko da ana gabatar da shi a matsayin addini, to wannan ba addini ba ne matuƙar ba Allah ya shar'anta shi ko manzansa ba sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce fa alal muslimina an yu'azzimu nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam ta'zimal muwafiq lima ja'a bihi sallallahu alaihi wa sallam. Yace akan musulmi abin da yake kansu su girmama annabinsa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, girmamawa da ta dace da abin da ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallam. Wa yatruku ma yusammihi al-ba'd hubban wa ta'ziman wa huwa fil haqiqati ibti'adun 'anil haqqi wa intihaki Wanta hakin li hurmatillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa sannan su nisanci abin da yake wasu daga cikin mutane suna kiransa da soyayya da girmamawa, amma kuma a cikin hakika wannan ɗin nisanta ne daga abin da yake gaskiya da keta abin da yake alfarma Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shi da yake gaya maka cewa a kan musulmi abin da yake kansu su girmama annabinsa sallallahu alaihi wasallam, amma girmamawa da ta dace da irin abin da ya zo da shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su nisanci ko su bar abin da wasu daga cikin mutane wanda suke da ƙarancin ilimin addini da kuma ƙarancin fahimta ga addini suke nuna ko kuma suke jingina wannan a matsayin soyayya ko girmamawa, wanda kuma a cikin hakika wannan ɗin nisanta ne daga abin da yake gaskiya da ta zo da a cikin addini, da kuma keta alfarma ga abin da ya shafi ɓangaren Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce laisa bi amaniyukum wala amaniyu ahlil kitab may ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira wa may ya'mal min as-salihati min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wala yuzlamuna naqira. Allah ya ce ba wai abin da yake burace-buracen ku ba ne za a yi la'akari da shi, ko irin abin da yake burace-buracen ahalul kitabi, ba abin da ba su faɗa ba. Sun ce na hannu abna'ullahi wa ahibba'u lam yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Duk irin wannan amani da suka yi ta cewa inda a baki abin yake ka ce ni ne dan aljanna, ni ne wanda yake mai san Allah, ni ne wanda yake mai san manzon Allah, mu ne kaza. To aka ce ba irin abin da yake burace-buracen da mutane suke faɗa ake la'akari da shi ba, ko irin abin da yake burace-buracen ma'abuta littafi Yahudu da Nasara. Aka ce duk wanda ya aikata mummuna za a sakanka masa da shi, sannan ba abin da zai samu, ba wani wanda zai samu wanda zai taimake shi saɓanin Allah subhanahu wataala ya jibinci lamarinsa ko ya taimake shi. Sannan wanda ya aikata aiki na ƙwarai daga cikin namiji ne ko mace, yana mumini, ma'ana yana mai imani da Allah, to lallai irin waɗannan za a shigar da su aljanna ba tare da an tawaye musu ko an zalunce su ko da abin da yake a hancin dabino ba ne. Ba za a zalunce su ba, ba za a tawaye musu haƙƙinsu ba. Abin da suka aikata kowa ya aikata zai gani. To kaga wannan aya sai ta nuna maka cewa duk wani bawa daga cikin bayan Allah, ko namiji ko mace, in yayi nagarta zai ga nagarta, haka in yayi mummunan aiki zai ga mummunan aikin tare da shi, musamman a ranar kiyama zai ga sakamakon wannan abin da ya aikata. To sai yake cewa wa'alam anna adama ihtiramin nabi sallallahu alaihi wasallam al-mush'iru bil ghadd minhu aw tanqisihi sallallahu alaihi wasallam wal istikfaf bihi aw wal sai ya ce aw al istihza'i bihi riddatun anil Islami wa kufrun billah. Da ma wannan gaba ce mai hatsari. Malai yake cewa wa'alam, ka sani, anna adama ihtiramin nabi sallallahu alaihi wasallam, hakika abin da yake rashin girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, al-mush'iru bil ghaddi minhu aw tanqisihi, wanda ake ji tare da wannan din, ma'ana sanya abin da yake tawaye wani matsayi na annabi sallallahu alaihi wasallam, wal istikfafi bihi, ko kuma sauƙi matsayin annabi ta rashin mai girmamawa. Wani za a kirawo annabi, wani za a karanta hadisin annabi, sai ya izgili, sai ce Allahu akbar. Ba wai dan girmama hadisin bai wannan ba, a'a, saboda wulaƙanci da izgili ga mai hadisin annabi da aka kawo. To wani yana sa mutum ya bar musulunci. To shi yasa mala yake ce maka ka sani rashin girmama annabi sallallahu alaihi ta hanyar da za ta sa mutum ya ji tawaye wani matsayi ko sauke wani matsayi na annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce wal istihza'i bihi, da yi masa izgili shi manzo Allah sallallahu, ko wata sunna tasa ko abin da yake wani hadisi nasa, ya ce riddatun anil islam, wannan ridda ne daga musulunci, fita ne daga cikin musulunci, wa kufrun billah, kuma kafircewa Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa qad qala ta'ala: wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Saboda haka a cikin wannan aya Allah subhanahu ta'ala ya ce idan aka tambaye su sai su ce ai mun kasance mu kawai muna kutsa ne, muna wasa a cikin al'amuran da muke yi, ba da gaske muke faɗa ba, wasa muke yi, barkwanci muke yi. Kamar misali mutumin da zai zo kamar sifa ta addini ko gemu ko wando, mutum misali mutum ya ɗaya wandonsa, ko mutum ya riƙe Qur'ani ko asuwaki ko sifa ta hijabi da sauransu, mutum izgili dalilin wannan sifantuwa da wannan sifa ɗin, to duk wannan kafirci. Saboda mai addini ne, ai abin da yake Allah ne ya ce ai annabi ne ya koyar da wannan, amma saboda kana adawa da abin ko kuma a'a dan baka son abin kai izgili ga wanda ya sifantu da wannan, to wannan kafirci ne. Shi yasa ana aka ce qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un, ka ce da ayoyin Allah da abin da yake manzansa kuke wa izgili, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kada ku nemi wani hanzari, ba ku da wani uzuri bayan kafirta ku, ma'ana bayan kafirta ku da kuka yi bayan imani, ba ku da uzuri na kafirta da kuka yi bayan kun yi imani. Dalilin mai izgili ga addini ko wata sifa ta addini. Sai mala yake cewa Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah kai tsira da aminci da albarka a bisa annabinmu masoyinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wajidhu anna khaira ma jazaita nabiyyan min qaumika wa rasulan an ummatihi. Yace ka saka masa daga gare mu mafi alkhairin abin da ka sakan ka annabi, wani annabi da ya gabata akan mutanensa, da kuma manzo daga cikin manzan Allah ko manzannin Allah akan al'ummarsa, Allah ka saka masa. Sai ya ce warzuqna mahabbatahu sallallahu alaihi wasallam, ka azurta mu da soyayyarsa, wal iltizama sunnatihi, da kuma lizimta sunnarsa. Sai ya ce wazidna wa arijna haudahu, sannan ka gangarar da mu zuwa ga abin da yake tafkinsa, mu sha wannan ruwan nasa na alkausara. Sannan wa hashirna tahta liwa'ihi, ka tashe mu a ƙarƙashin tutarsa sallallahu alaihi wasallam. Wajma'ana bihi fi jannatin na'im, ka tattara mu tare da shi a cikin aljannatai na ni'ima. Anta waliyu zalika wa maula, domin kai ne majibincin hakan. Wa anta ala kulli shay'in qadir, kuma kai mai iko ne akan komai. To a wannan gaba sai malam ya addu'a mai kyau bayan yayi salati da tsira a bisa annabinmu masoyinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Allah madaukin sarki ka sakanka masa game da mu mafi alkhairin abin da kake sakanka duk wani annabi daga cikin annabawa akan mutanensa, da kuma manzo da kake sakankawa akan al'ummarsa. Sai ya ce ka ƙara mana soyayyarsa. Ita soyayya tasiri take yi, na so take in abu kana son shi a zuciya to sai a ga wannan tasirin soyayyar ya fito fili. Domin an ce innal muhibba liman yuhibbu yuti'u, domin duk wanda kake so ga wanda kake so kake wa biyayya. Daga cikin alamun soyayya shine biyayya. Idan kana son abu ko kana son mutum, za a ga kana masa biyayya, kana ƙoƙarin nisantar abin da zai bata masa ko abin da zai zamto baya so. Wannan alama ce ta soyayya. Amma wanda zai da'awa yana son Allah ko yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yayi hannun riga da abin da yake umarnin Allah da na Annabi, to wannan da'awa ce ta ƙarya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Aka ce ya ma'aikin Allah ka ce da su idan kun kasance kuna son Allah to fattabi'uni, ku bi ni, ku yi mun biyayya, ku kwatanta abin da na zo da shi. Wannan shine ƙololuwar soyayya wanda take nuna mai soyayya ta gaskiya, kwatanta umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa. To shi yasa ya addu'a Allah ya ƙara mana soyayyarsa da kuma lizimtar mai sunnarsa, wajen lizimtar yinta a aikace cikin mu'amalat ɗinmu, cikin addininmu, abin da ya shafi ibadu da sauransu. Kamar yadda mutane suke takaituwa wajen A takaita addinin su wajen yin sallah da azumi da sauransu, suna ganin kaɗai shine addini. To har yanzu akwai saura. Ɗabi'u suna cikin addini, su ne mafi yawa a cikin addini. Tun daga gidanka da maƙotanka da abokanka wanda kake zama da su wajen aiki ko kasuwa da sauran al'umma, duk wannan kyautata mu'amala yana daga cikin abin da yake addini da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun duba tarihi gaba ɗaya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya jawo sahabbai zuwa ga addinin musulunci da sauran al'umma ma? Shine kyakkyawar ɗabi'a da mai mu'amala mai kyau. Ba wai wani abu aka nuna musu na addini mafi yawa a ce a dalilin karatun Qur'ani ko sallah ko wanda ya burge su, a'a, kyakkyawar ɗabi'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kwadaitar da su. Akwai wannan matar da muka sha ba da tarihinta, wanda lokacin da sahabbai suka zo ana ta neman ruwa, ana ta neman ruwa, an rasa, ba inda ba su buga ba. Bayan sun tuwo hanya sai suka ga wannan mushrika da ruwa a mazubi haka. To sai suka ce su ba ta ba da wannan ruwan suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ba za su bari, ta ce ba za ta bari. To sai suka ce zo mu je, muna neman alfarma da Allah ki zo a kai ki wajen wanda ya buƙaci a bashi ruwa. Ana zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi ruwan daga hannunta, ya sanya hannunsa mai albarka, ‘yan yatsunsa a cikin ruwan. To sai ga ruwa yana bulbula ta tsakanin ‘yan yatsunsa, yana ta kurara, yana ta zuba, yana ta zuba. Mutane suka iba, masu sha suka iba, masu alula suka iba, masu wanka suka iba, kowa ya iba ya wadatu gwargwadon yadda zai amfani da shi ba tare da dubu ɗaya ya ragu ba na wannan ruwan matar. Aka ba ta ruwanta, aka yi mata kyautuka, aka sallame ta, ta ji daɗi saboda karamta ta da aka yi da girmama ta. To dalilin wannan alkhairin, saboda kyakkyawar ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka je yaƙi sai a kewaye garin wannan mata saboda wancan alkhairin da ta. To sai ta fahimci haka cewa dalilin abin da ne ha ake kewaye gari na ba a yaƙi na, to don haka me zai hana a karɓi musulunci? Ta kirawo al'umma ta gaba ɗaya da mutanen garin suka zo suka karɓi musulunci gaba ɗaya. Wannan me ya nuna? Kyakkyawar ɗabi'a da kuma mai jan mutane a jiki da kyautata musu. Wannan yana yawan shigar da mutane aljanna. Aksaru ma yudkhilun nas aljanna husnul khulq. Mafi yawan abin da yake shigar da mutane aljanna shine kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan ɗabi'a. To saboda haka mutane yana da kyau a bibi abin da yake mu'amalat da kuma yanda ake zaune da sauran al'umma bayan addini da aka yi a masallaci da kuma kamewa daga azumi. To a ɗabbaka addinin kuma a aikace, a ɗabbaka sunnar a aikace, domin da yawa mutane suna sifantuwa da siffa ta sunna ɗin, ga wando ga gemu da sauransu, to amma kuma mu'amalat ɗin sai ga sun yi hannun riga da sunna, sai ka rasa ina sunna. Sai wata mu'amala ta haɗa ka da shi irin wannan mai siffa ta addini, sai ga mu'amalarsa ba ta da kyau, ba sunna yake yi ba, ya sifantu da sunna ɗin dai a aikace ko kuma a sifance, siffarsa ta sifantu da sunna, to amma aikinsa kuma ya saba wa sunna. To kaga dole mu koma mu karanta menene hakikanin wannan sunna ɗin da kuma menene ɗabi'un da manzo Allah yake aikatawa a matsayin sunna ɗin. Sunna ba wai ta ta'allaka ba ne ga sifan mutum. Sunna tana nuna mai ɗabi'unka da kuma halayenka, kana aikata a aikace. An ce manzo Allah mai gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam, kana gaskiyar? An ce manzo Allah mai tausayi ne, kana tausayi? An ce manzo Allah mai rahama ne, mai kyakkyawar ɗabi'a ne, mai amana ne. Duk irin waɗannan abubuwan sai ka ga muna da rauni a wannan ɓangare. Ga siffa komai da komai ta fili, to amma ba amana, ba tausayi, ba taimako, ba abin da yake kyautata lafazi da kyautata a zato ga juna. To wannan saɓanin sunna ne. Da kuma mai bibiya da tausasawa na ƙasa, duk wannan sunna manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Yana jan na ƙasa a jiki, wanda suke sahabbansa zai zauna da su ya tausasa musu, zai yi bushara, zai yi kyakkyawar mu'amala da kowa. Kowa tunaninsa manzo Allah ya fi san shi saboda yadda yake kyautata wa kowa. Har wanda mun karanta wanda suke masu buƙata ta musamman, makafi da wanda suke masu matsala gabansu da wanda suke masu matsala ƙwaƙwalwa, annabi yana saurara su, yana zuwa wajensu ma ya kai musu ziyara, ya musu addu'a, ya sanya musu albarka, ya taimake su.
In mai buƙata ne a bashi. Wa haka wanda zai zo yana buƙata saboda sunna ɗin a aikace ake yin ta, zai baya mai da hannun kyauta baya, sannan kuma baya cewa bai da shi in aka tambaye shi abu. Daga cikin sunnarsa in ka zo ka buƙaci wajen wani abu a wajen manzo Allah, baya cewa bai da shi, ko bai da shi ya karɓi bashi ya baka. Ko sabon da suke gefen sai ce sai na Abubakar, Umar, a samu kaza a ba wani kaza, daga baya a warware. To wannan yana daga cikin ɗabi'a ta manzo Allah da kuma sunnarsa. Saboda haka zaka ga mutane da yawa muna da rauni a wannan ɓangare. Saboda haka sai mun gyara wannan abin da yake sunna din mu ɗabbaka ta aikace. Wanda yake kyamaka ma yake maka mummunan fahimta, idan kana masa mu'amala mai wane ya ji daɗi ya burge wana, to daga nan wannan sallar tasa ta rushe gaba ɗaya, tun daga farkon ta har ƙarshen ta, tun da a haɗe take da juna. Dalilin shigar wannan da ya ta rusa masa aikinsa kamar sallah ne. Wannan shine misalin yadda take rusa aiki gaba ɗaya. Ya fara sallah, ya yi raka'a ta farko, ya yi ta biyu lafiya, riyar ba ta shiga ba sai a raka'a ta uku, to wannan riyar ta rusa aikin tun daga farkon sa ƙarshe. Akwai wanda shi kuma tana rusa wani ɓangare ne, tana barin wani ɓangare. Mutum da yake sadaka ko yake taimako, yake ba da abubuwa da taimako, ya ba mutum 10 ko 20 lafiya lau, ba komai a zuciyarsa dan Allah ya, sai da ya zo na 30 ko na 40 sai riya ta shiga, ya ji wani abu ya ɗarsa a zuciyarsa na cewa dan ya burge mutane ko dan mutane yake, to waɗancan sun karɓi wanda ya bayar saboda Allah, tunda daban ne. Wannan kuma da ya yi bayan riyan su kaɗai ne ba su karɓa, suka rushe. Yana da kyau a gane bambancin wannan, musamman ita riya ɗin shine magana ɓangaren ƙaramar shirka da kuma babbar shirka. Mutane suna faɗawa cikin, mun yi magana dai a ɓangaren abin da ya shafi babbar shirka da ƙaramar shirka a baya, wanda ba a buƙatar a ƙara dogon bayani akan wannan, sai dai ƙoƙarin mutane su yi ƙoƙarin kiyayewa da kuma nusar da mutane. Akwai inda ake faɗawa gaba ta ƙarshe, ɓangaren abin da ya shafi a tawassul. Shi ma tawassali ana kuskure wajen yin tawassali ko rantsuwa ko neman agaji, duk ba a yi da kowa sai da Allah subhanahu wataala, ko abin da ya shafi sifofin Allah, ko abin da ya shafi Alƙur'ani. Duk wannan shine abin da ya shafi a tawassul da kuma neman agaji da neman taimako. Kowaye duk wani matsayin wanda yake bayan Allah subhanahu wataala ba a neman agajinsa ko taimakonsa in za a zauna ko an yi tuntuɓe ko in za a tashi, duk ba a kiran kowa sai Allah. Ma'ana a ce bismillah in za a zauna, ko an yi tuntuɓe a ce subhanallah, ko in za a nemi agaji a nemi agajin Allah, duk ana neman agajin Allah subhanahu wataala ne, Allah subhanahu wataala. Saboda haka za mu dakata a nan, duba da lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora insha Allah.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum gafata malam, ina da tambaya akan maganar cewa babu wani abu wanda yake halal sai abin da Allah subhanahu wataala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta.
Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan babu haram sai abin da Allah subhanahu wataala ya haramta da abin da Rasul sallallahu alaihi wasallam ya haramta. To gafata malam, zaka ji mutane suna yawan magana cewa wai ana barin halal dan kunya.
Na'am. Na'am.
Duba da cewar ita kanta kunya din an ce wani shashi ce, shashi ne na imani.
Eh, daga cikin imani ko?
To gafata malam, yaya abin yake ne? Akwai wajibcin barin halal saboda kunya?
Na'am. Wannan al'ada ce ta Hausa ko ake cewa ana barin halal dan kunya.
Yes.
Wasu abubuwan da suke ganin cewa ai kunya, to ai kunyan ma tana daga cikin addini din ko?
Haka ne.
Duk abin da musulunci ya zo da shi dama ya dace da ɗabi'a ɗan adam, ɗan adam zai iya.
Haka ne.
Tun daga ɗabi'arsa da kunyarsa da komai da halittarsa zai iya ɗauka. Shi yasa Allah yake cewa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mun fi kusa da ɗan adam fiye da jijiyar wuyansa. Duk abin da kaga an ɗora maka, dama Allah ya san ɗabi'a ka za ta ɗauka. Sai dai bijirewar ɗan adam da saƙonsa yake aikata wannan abu, ba wai dan ba zai iya ba. Akan samu larura ta ɗan adam ko takan iya bijirwa ta rashin lafiya, a ce wani da yana iya kaza yanzu ba iya. Wannan musulunci ya sauƙi dama. Hadisi yake cewa man kana ya amalu, ko wanda ya kasance yana aikata wani aiki lokacin wa huwa sahihun muqiman, lokacin da yake da lafiya yana zaune a gida, to za a rubuta masa irin abin da yake lokacin da yake da lafiyarsa yake zaune gida. Ko da ya daina wannan aikata abin, da yana aikata saboda ya yi tafiya sai daina aikata, ko kuma da yana da lafiya yana aikatawa sai daina aikata, to ladan ka za a ci gaba da baka.
Tsawon wannan tafiyar da kai da tsawon wannan larurar da kai, ladan baya tsayawa. To wannan yana daga cikin girma da karamci na Allah subhanahu wataala, baya yanke ladan bayansa. Saboda haka ba a barin abin da yake halal a cewa dan kunya za a ba halal. Wannan akan iya samun mustahabbi ko da abin da yake mubahi, abin da in kai ba lada ba alhaki, to dan ka bi wannan ba laifi misali, akwai wannan. To amma abin da yake halal ne ya zamto sunna ko ya zamto addini, ba za ka ci dan kana kunyar suwa ne ko dan girman suwa ne za ka bar aikata abin da yake addini. Ka saba Allah, ai ba mai girma bayan Allah da manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka bar addini dan ganin girman wani ba. A ganin girman kowa idan ya saba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka ce ai ina mutunta wani babana ba ne, ko wance bai wannan mahaifiyata ce, ko wani yayana ne, ko wani kazana ne, bari in ki aikata addini saboda shi. Wannan mutum ya kuskure. Duk girman mutum za a bi shi ne in ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ya zamto abin da ya saba addini ne, a gaban kowa za ka yi addinin ka, ba za ka ji kunyar kowa ba, kamar yadda kafiri baya jin kunya ya aikata addininsa a gaban kowa. To kai bai kamata a ce kana ganin nauyin ka ji nauyin wasu ba. Wannan alama ce ta raunin imani, alama ce ta akwai matsala a cikin imanin mutum. In mutum har zai bar yin addini saboda wasu yana ganin nauyinsu ko yana ganin girmansu, to wannan shine kuskuren watakila yadda mutane suke barin wai a ce ana barin halal ko don kunya ɗin shine ko?
Eh, shi ne gafarta malam.
Eh, ba wacce shine tambaya da ya ce ko?
Eh, tambaya
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan ai fassara a Hausance misali ne mutum da mai gidansa.
Na'am.
Ko?
Da ɓangaren aure kenan?
Misali eh, matar mai gidansa ya saki matarsa.
Eh, eh, dan kusan shi ne.
Kaga a musulunci za ka iya aurenta.
Eh.
To amma saboda kunyarka da kake ji saboda wannan shine ake ce kana barin kai sai ka sa ai shine Hausa.
Sai ka batta. Eh, to wannan din ma akwai Zaid bin Harisa ko?
Shine Hausar ai.
Eh, lokacin da aka yi tabanni ko?
Eh.
Lokacin da Annabi ya riƙe Zaid dan Harisa a matsayin ɗansa, a da ana ce masa Zaid dan Muhammad ma ko? Sallallahu alaihi wasallam, saboda yanda mutum yakan riƙi ɗan mutum a matsayin ba shi ya haife shi ba, amma zai ɗauke shi a matsayin ɗansa ya gaje shi ma ya komai. To sai Annabi ya wa Zaidu ko da aka ce falan ma qada Zaidu min hawa taran zawajnaka, kaga Annabi ya ɗauke shi a matsayin ɗansa komai da komai. To sai ya auri Nana Zainab radiyallahu anha, to sai ya sake ta, dama ba ta cikin ajinsa da matsayinsa, auren bai yi daɗi ba, yana ta kawo ƙara wajen Annabi. Annabi ya ce amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah, wa tubdi ma'ana wa tubdi fi nafsika ko wallahu mubdihi, eh, wa tukfi fi nafsika wallahu mubdihi, ka koya wani abu a cikin ranka Allah zai bayyana shi nan gaba. To shine bayan sun rabu sai ya zo ya auri ita Zainab, Nana Zainab radiyallahu anha bint Jahsh. To sai mutane suke cewa ai Annabi ya auri ya ɗansa Zaidu. Kaga misali in wannan ne za a ce an bar halal ko dan kunya, kaga ɗansa ne a matsayin wanda ya riƙe shi, amma bai bar wannan ɗin ba tun da ya halatta ya je ya aure ta a matsayin mai ba ɗansa ne na ciki.
Kunya.
Da wannan ne shine ya haramta ka aure ƴaƴan wala tankihu ma naka abakum minan nisa, ɓangaren iyaye ko dan kuma da aka ce ku aure abin da yake min abin da yake matan ku ko ƴaƴan matan ƴaƴan ku kai, abin da ƴaƴan ku suka aura na mata wannan haramun ne ku aura. To a nan sai Annabi ya auri ita Zainab radiyallahu anha, sai ake ta ya auri ƴarsa. To daga nan aka lalata, ya auri matar ɗansa, sai aka lalata ɗabi'a ta banni ɗin, cewa dan mutum ya riƙe yaro a matsayin ɗansa wannan ba zai haramta ya auri ƴarsa ba in ya saka matarsa kai in ya saka, tunda ba ɗansa ne ya haifa na ciki. Wannan ya halatta in mutum ya ga zai iya, ba haramun ba ne. Shi yasa manzo Allah ya aikata a aikace, ya aure ita Zainab radiyallahu anha, duk da Zaid dan Harisa ya aure ta a baya a matsayin matarsa. To amma saboda ba ɗa ne na jini ba, ɗa ne na tabanni, wanda daga baya aka soke wannan al'ada ɗin, aka ce a ba da abin da yake yusikumullahu fi auladikum lizzakari misal hazil unsayin, aka raba gado kuwa aka bashi, aka ce duk wanda ba ɗanka ba za a bashi gado ba. An fahimta ko? To Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, to me hukuncin in mutum ya ƙi hakan in ta kama, misali kamar yadda malam ya bayani, kana da mace, sai kuma ka nemi wata, sai kasance da ita wannan ta gidanka da wacce kake nema watakila iyayensu 'yan uwa ne.
Na'am. Eh. Suna da eh.
To sanadiyar wannan sai ka ƙi saboda kunya, to me hukuncin?
Saboda kunyar ko da abin da eh kuma wannan ba laifi, ba laifi.
In mutum ya ga zai iya yi, in bai ga ya ga kuma ba zai iya ba ya bashi, amma dan yayi kuma ba za a ce laifi ba ko?
Shine a musulunce bai yi laifi ba.
Shine ai dama abin da ake a musulunci.
Malam afuwa.
Eh, dan yayi ba bai laifi ba.
Mu'amala da dangantaka tana in ka
Afuwa malam.
Na'am.
inganta ta sai ka bar alaƙar saboda wannan dangantaka.
A kes ɗin Zaidu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shine ai.
Na'am.
Saboda zaman lafiya.
Yawwa.
Shine a zauna lafiya.
Manzo Allah yana jin nauyin abu.
Eh.
Eh.
Saboda sai Allah ya ce fa iza qada Zaidu waqaran zawwajnaka yana sakin ta da aure maka aure.
Ƙwarai kuwa. Eh, falama kaza eh. A sama ko? Eh, dama. Eh, eh.
Yawwa, kaga ai shi Allah ne ya ɗora auren, ya ce kar yana sakin ta na ɗora maka aure.
Shi ma kansa yana jin
Kaga ai manzo Allah yana ganin nauyin abu.
muka ɗaura maka. Eh, bai yi ba a matsayin kansa.
Bai iya ɗaya to, amma da sai Allah ya ce
Zawwajnaka ha, Allah ya ce muka aura maka ita.
fa idza qada zaidun waqaran zawwajnaka, yana sakin ta ɗora maka aure da ita.
Eh, eh. Gaskiya ne, eh.
So
Kaga abin da ake nufi shine in zaka iya ɗin ka yi ko?
Eh.
In ba za ka yi ba to wannan ba ka yi laifi ba. Amma in ka yi kuma ba laifi. Shi yasa aka nuna a nan ɗin Allah da kansa ya ɗaura annabi ita auren Zainab ko a sama da kamar yadda aka faɗa.
Shine.
A sa ya zawwaji naka ha ba ta zawwajta ha ba ko? Sa aka maka aura maka ita, Allah da kansa ya ɗaura auren. An gane ko? To wannan shine.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ma na fahimci maganar da malam yake faɗa. Misali, wa da ƙani ne, ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko kuma dangi ne.
Eh. Na'am.
Sai guda ya saki matarsa, sai guda kuma ya je ya aura.
Na'am.
To auren nan zai iya haifar da wani ta damuwa, ya yi haƙuri ya bar shi kawai ya nemi wata.
Saboda zaman lafiya.
Saboda in dai na fahimci maganar wancan, amma ba haram ba ne ke.
Eh, eh, shine maganar da yake. Eh, yawwa. Eh, to shine maganar da na yi.
A musulunce ba haram.
Can da yake nan dama.
Eh.
Eh, ita ce wannan kau da kai ɗin ko? Da kuma kiyaye abun nan dan zaman lafiya. Ko a musulunci akwai abubuwan da ai ake barin su ko?
Allah ya ƙara zaman lafiya shi ne za ka kashe.
Dan a zauna lafiya.
Eh.
Eh, kamar misali akwai abin da ya zo a addini na sifofin abin da ya shafi addini ana iya barin su. Kamar shigowa masallaci ko sallah da takalmi misali. Kaga ba za ka shigo nan da takalmi tunda akwai shimfiɗa da tayil ba ka ce ai sunna ce annabi ya sallah da takalmi, kaga kuskure. Amma yanda yake ƙasa ce za ka iya sallah da shi, musamman kuma mutanen da za ka sallah a wajen suna da ilimin haka. Amma in ƙauye ne misali ka je ba su taɓa karanta hadisin cewa annabi ya sallah da takalmi, kaga ai za a ce wannan ya zo da sabon addini, sai ka ƙi yin sallah da takalmi saboda mai dan kiyaye wancan tarzomar ko yin fitsari a tsaye misali. Shi ma ko kaga wannan akwai wannan in mutum ya yi wanda ba su karanta hadisin ba sai a ce wance wane ya yi kaza ko?
Har ne ma.
Eh, za a ce arne ne ko? Kaga akwai da eh.
Ko cin naman doki. Ko cin naman doki.
Eh, shi ma kaga duk wannan sai ka kame, ba wai dan bai halatta ba, dan a zauna lafiya. Kaga ce ai kai zafin kai ko dole abin da yake sunna sai ka ɗabbaka shi a ko ina, to sai ga ana ta samun rigima, ana ta samun rigima, ana yin abu ne gwargwadon ilimin mutane na addini, ana musu karatu, ana musu karatu a hankali a hankali suna fahimta har a zo kan gabar da za su karanta wannan hadisin. Kaga aka yi musu ba wani tashi hankali da za a yi, kowa zai fahimta. Amma lokacin da ka zo sabon abu a wajensu ba za su taɓa fahimtar ka ba tunda ba su karanta ba. A gane ko? Wannan yana daga cikin abin da yake a fiqhu siyasa, siyasatul islamiyya da wasu mutane da ba su fahimta ba, fahimtar siyasa ta musulunci, rashin fahimtar addini da kuma salon yanda ake da a musulunci, sai a yi ta rigima da mutane, a yi ta faɗa, a yi ta faɗa, saboda me? Ba su bi ƙa'idojin da ake bi ba. Wata udu ila rabbi, udu ila sabila rabbika ko bil hikmati wal mau'izati hasana, da hikima da kuma wa'azi mai kyau da kuma bin abin daki daki. Ka duba Mu'azu dan Jabal lokacin da annabi ya tura shi zuwa Yaman, ai sa yayi falyakun awwala ma tad'u ilai shahadatu Allah. Farkon abin da zaka kira wasu shine su shaida ma da Allah da manzon Allah, su imani tukuna. In wannan ya tabbata a zuciyarsu to sai ya ce fa'alimuhum anna Allah aftarada alaihim kamsa salawat fi yawmin wa layla. To sai gaya musu cewa akwai salloli guda biyar a kowace rana da Allah ya dora musu da rana zuwa dare. In suka yadda da wannan ya shiga zuciyarsu suka saba, to sai ka gaya musu abin da ya shafi zakka. Ba wai kana zuwa zaka ce Allah ya ce a yi sallah, a yi zakka, a yi wago, sai wannan ya zo da hila da yaudara dan ya ci dukiyar mu ba ne, ba za su fahimta ba. To kaga amma aka bi daki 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 sai su fahimce ka. An gane ko? Allah ka datar da mu, Allah ka samu dace. Abinda na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka sa ka fara ni. Mu da muke da rayuwa Allah ka inganta rayuwar mu, ka sa albarka a ciki, sannan kuma duk wani ka sa ƙarshen makoman mu ya zama to aljanna baki ɗaya.
Sannan kuncin rayuwa da ake ciki da tsadar rayuwa da halin kakanikaye da musiba da talauci da dukkanin abubuwan da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, Allah ka fitar da mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.